Sai aka ɗauke shi aka kai shi wani wuri don ya je kwantar da tarzoma ko ya samar da zaman lafiya. Asali a ƙa'ida ba ana kai su ne su kashe mutane ba. Su haka ake ce da su da Turanci peacekeepers. Peacekeepers, masu samar da kwanciyar hankali da nutsuwa. Ba a so a kashe wani, ba a so a sace wani. Shi ma da yake kidnapping yake ɗaukan wani, ai shi ma yana kashe wani ai, ko ya kashe 'ya'yansa ko ya kashe shi. To so ake yi a daina wannan abu. Da kuma ba wanda zai iya hana wani abun sai jami'in tsaro. To wanda aka tura shi ya je ya kwantar da hankali, a ta dalilin ƙoƙarin kwantar da hankalin har ya kai ga rai ya subuta, wannan ba za a kama shi da cewa ya yi kisan kai da ganganci ba. Ina fata ana fahimta. Fatanmu duk waɗanda suke yin wani abu wanda yake ba daidai ba, to muna musu addu'a. Mu abin da muke musu addu'a, Allah ya ganar da su. Iyakaci abin da ke tsakaninmu da su kenan, musu addu'a Allah ya ganar da su. Idan ba masu ganewa ba ne, Allah ya kare mu daga sharrin su, shikenan. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce suna sallan asham ne, ana raka'a biyu ana sallamewa. To an yi sallama guda uku, sun yi raka'a shida kenan, sun tashi za su yi zauna sai limamin ya wuce, ya yi na bakwai da na takwas, sannan aka yi zaman tahiya. Bayan an gama sai kuma aka yi ƙabli. To malam, ya hukuncin wannan sallan?
Ma'ana liman ɗin bai yi raka'a biyu sallama bai
Ya yi biyu yana sallama, da ya uku sallama uku, maimakon ya sallama na huɗu sai ya wuce ya kawo
Ma'ana ya yi biyu ya yi assalamu alaikum, biyu assalamu alaikum, biyu assalamu alaikum, raka'a shida ko? Wannan a daidai. To sai Sauran huɗu sai haɗe su.
sauran hudun kuma sai ya haɗe su.
Ai ya halatta, ba wani tasbihin da za a yi masa. Shi ma limamin in ya zo ya kabli ko ba to yana nufin shi ma yankan rake ne limamin. Ai ya halatta sallar nafila a haɗe guda huɗu. Yanzu kamar nafilan azhar, in ka ga dama za ka iya jera guda hudun nan zaman tahiya ɗaya. Amma shi wannan ba a zaman tahiya na ɗayan nan. Hudun gaba ɗaya za ka haɗe su kamar sallama ɗaya, halatta. A sallar dare ma ya halatta kai raka'a huɗu kai sallama, kai huɗu kai sallama, kaga kai takwas. Ka kawo guda ukun nan a haɗe kai sallama, duka gaba ɗaya sallah raka'a 11 nan sallama uku, ya halatta. Daka ku me ya kai ku ne mai tasbihi? Wa ya sa ku? Kai kuma liman wa ya kai ka kai kabli ko badi? Wala ko shi ma bai sani ba ne ko? To sai a je makaranta, a je a karatu. Ya halatta hatta sallar tarawihin nan liman ya huɗu sai ya sallama, ya huɗu ya sallama, kaga ya muku sallama biyu raka takwas, ba saura shafa'i da wuturi ba, sai ya kawo guda ukun a haɗe ya sallama, duk ya halatta. Annabi yana yi, kuma in ya ga dama ma zai iya jera takwas ɗin duka sallama ɗaya, duk ba laifi ba ne. Da haka mamu sun yi kuskure, liman ma ya kuskure. Shine amsar fatawar. Allah ya ganar da mu. Na'am.
Wannan kuma malam yana tambaya ne akan hukuncin online trading. Ma'ana yana tambayar menene matsayin riban da ake samu a kasuwanci irin su crypto da sauransu.
Wallahi ba na son magana akan wannan harka ta online trading ɗin saboda kala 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 ne daban-daban daban. Kuma bai kamata a zo a ba da fatawa guda ɗaya akan wannan nau'i na kasuwanci ba. Akwai saɓani na malamai na zamanin nan da yawa dangane da waɗannan businesses, musamman akan harkar abin da shafi cryptocurrency ɗin nan. Wasu sun halatta, wasu kuma sun haramta. Ni a matsayina na ɗalibi, ni har yanzu ina bincike akan wannan, ban kai ga matsayi da zan tabbatar da wani abu. In ma na taɓa ba da fatawa, to goyon bayan wani ne daga cikin malamai abin da ya faɗa. Amma a matsayina na ɗalibi na da ni ma ina karanta Islamic finance, to ina nan ina ta bincike akai har in zuwa in kai ga meye makura ko matsaya guda ɗaya Na maganganun malamai ingantattu. Amma ni ina ba da shawara ga masu ku yi taka tsantsan da shiga abin da ba ku da ilimi a kansa. Duk abin da malamai ba su suka ba da fatawa, wankakkiyar fatawa tabbatacciya a kai ba, to mutane su yi nesa da tsunduma kansu a cikin irin waɗannan nau'i na businesses da ba ku da cikakken bayani gamsasshe ingantacce daga malamai. Amma duk wanda ya samu bayani gamsasshe ingantacce daga malami da ya gamsu da hujjarsa da bayaninsa, ya je ya ci gaba da yi ko kuma ya dakatar da yi. Amma problem ɗin mutanen mu, sai mutum ya je ringimo business, ya je kama yi, ko musamman businesses da ake yi yanzu a wannan zamanin da yawanci da Yahuda sun sa hannu a ciki, sun lalata abun. Akwai abubuwa na haram a ciki, akwai shubuhohi, akwai uncertainty, gharar da yawa a ciki. Sai mutum ya shiga ya tsunduma kansa, ta zuba kuɗinsa a iska kawai, kuɗi suna ta tafiya, amma babu wani wato accountability na shari'a, bincike da bin diddigi na shari'a, yaya ake da kuɗin, me ake da kuɗin da sauransu. Babu wannan. Kawai mutum ya je ta tsunduma kuɗinsa. Yanzu da yawa akwai nau'in kasuwanci da ake ta kawo, mutane suke ta zuba kuɗi, suke ta zuba kuɗi, wai an ce wai harkar gwal ake yi, kai ta zuba kuɗi wai gwal. To wai mai sayan gwal ɗin a ƙasar gaba ɗaya? Yanzu a garin ku ka duba gaba ɗaya, a duk garin ku gaba ɗaya, mutum nawa ne suke sayan gwal? To a jihar ku, da masu sayan gwal da wanda ba sa saya, waye suka fi yawa? Business wanda suka fi sayan sa da yawa, ake fi saya, ake samun turnover, a je a dawo, a je a dawo, shine business. Amma sai a zo a yaudare ka, a ce kai ta ba da kuɗin ka, wai kasuwanci ake na gwal. A ina ake kasuwanci? Abinda ba za ka gan shi a zahiri ba, sai daga baya sai ka ga sun yi disappearing. Yanzu a nan gurin na ga dama zan lissafa businesses da aka yi ta yi, mutane suka yi ta sa kuɗinsu. In ka saka kuɗinka, ka ɗauko mutum biyar ka sa, wannan ma mutum biyar, kana da hannun jari a can, mutum kaza, mutum kaza, yanzu duk sun ɓata. Wani ya zo ba yanda bai mai yi ƙoƙarin ya kifa ne, malam kai wani ka zuba kuɗinka a cikin. Nace ni ka banni, ni ɗan gargajiya ne, yawwa, ka banni, ni kasuwanci da ni na keke da keke nake so in zuba kaya na gani. Kwarai kuwa, in je kurin in je in bi wata iska, wani intanet, je watsa kuɗi na, wai ina jiran kaza. Ina wani bature yana can yana shan giya, yana ta danna kwamfuta, yana abin. Daga baya sun tara biliyoyin kuɗi. Akwai business ɗin da aka yi da muka lissafi, miliyan azimu malam, kuɗin da suke tarawa ya wuce hankali, amma yanzu duk sun yi disappear. Kuma wannan wanda aka zo din, dan uwan da ya zo ya matsanta mu in shiga, in shiga din, na ce a ni ban yarda da shi ba a shari'a. Yanzu yana nan yana ci tagumi, ya ce malam gaskiyar ka fa. Na ce a da ƙarya nake faɗa, ai dama akan gaskiya nake yi. So mutum ya tsaya abin da ya san shi na keke da keke. Ka banna in zuba kuɗi na a gona, in shuka, in zo in girbe, in ajiye kayana, in yayi tsada in sayar. Ko ba ka ba ne? Ai kuna zare ido. In na noma wake na, ai kaga ba zan sayar da shi a lokacin kaka asa arha banza ba, sai in bari sai yayi daraja ko? Kamar yadda in na sayi rago na daure shi, ba zan sayar da shi yanzu haka a banza ba, sai yayi kuɗi in kai shi in san na ci kuɗin harawa ta. To ka banni a haka, ko in sai kaya in zuba a shago a sayar a bani riba, ka banni a matsayin ɗan gargajiya. In je in ɗebi kuɗi na kawai in je in sa intanet ne abin nan kaza, a ban yadda ba. So ni dai ina gaya muku bi hankali, amma wanda kaga yana wani wata yana da kuɗaɗen ne a wadace, zai je ta zuba kawai. Mutum yana kwance a gadonsa da matarsa, yana nan yana shan AC, wai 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 kuɗi suna ta hawa sama, suna hawa. A ina, a ina za su hau sama? Za ka zo ka neme su ne ka rasa. Yanzu akwai business ɗin da suka zo suka yi ta wa mutane, suna karɓar kuɗin mutane. Wallahi da muka bincika a birnin, wallahi ba su da office. Ku zo ku tara billions of naira, not million fa, billions of naira. Lissafin da ake kuɗaɗen suke karɓa a hannun mutane na wannan harkar kasuwanci, sun bi yan kasuwa, sun bi shaguna, sun bi matan aure, sun bi ma'aikata gwamnati, suna tara kuɗi, amma a jihar gaba ɗaya ba su da office. Ai abin kirki, ka zo ka zuba kuɗinka, in gari yayi zafi ba inda zaka je ka tsaya ka ce ina kuke, babu. Wai sai dai a waya, wai zaka danna ka neme su a waya. Ha ina wannan, ku yi haƙuri, lissafi ne namu na 'yan ƙauye. Eh, ku bar mu mu tafi a haka dalla dalla, amma wanda zai je shiga wancan abin, to ya je ya bincike. Yawa, Allah kare mu. Na'am.
Allah ba da ladan adalci wa ilimi.
Amin.
Mai tambaya na ƙarshe, ko da ke ba tambaya ba, ya ce assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Allah karɓa mana dukkan ibadunmu. Ya ce malam yana barin addu'a ne a gurinka da kuma gurin sauran al'umma bisa wani bala'i da yake shirin aukuwa a gare shi.
To.
Ya ce yana so ne a taya shi da addu'a Allah ya kare aukuwar wannan bala'in ya kuma daidaita al'amura da ma sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Saboda haka ga kuma sadaka na ₦5,000 ya bayar.
Ta wannan bala'i dai, to ai da ya kamata yayi bala'i, yayi bayanin wannan bala'i kuwa. Allah kiyaye mu, ko da yake bai kamata mu ji bala'i ba. Wannan dan uwa da yake cikin wannan yanayi, mu masa addu'a albarkacin wannan watan Ramadana, Allah madaukakin sarki ya yaye masa wannan masifa. Ba shi kadai ba, dukkan mu ya Ubangiji, duk wanda yake tunkaran wani sharri ko wata masifa ko wani bala'i, Allah kare shi. Kuma wannan sadaka da ya bawa wannan majalisi na wannan tafsiri, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya sa ya zama tawassuli gare shi na samun kuɓuta. Kaji ya ce da sauran al'umma, wataƙila ba shi kaɗai ba ne ba, in masifar ta zo bayan ta buge shi za ta iya buge ka kai ma. Da haka ku yi addu'a Allah ya yaye mana gabaki ɗaya. In rufe da addu'a. To Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka raba mu da fitintunu a cikin wannan ƙasa. Allah ka yaye mana wannan bala'i na zubar da jini, wannan bala'i na kashe-kashe. Yan uwanmu da aka yi musu kidnapping ko aka kakkashe su a Kaduna a hanyar su ta Abuja a jirgin ƙasa, Allah madaukin sarki wanda suka mutu ka yafe musu, waɗanda suke hannu aka riƙe su da sunan fansa, neman kuɗin fansa, Allah ka kuɓutar da su. Ya Allah ka kuɓutar da waɗannan mutane, waɗanda kuma suka mutu Allah ka sa sun yi shahada. Masu wannan aikin kuma Allah madaukakin sarki ka shiryar da su, Allah ka ganar da su, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, duk wanda yake da hannu wajen jefa mu cikin tashin hankali da ribibi, ya Ubangiji Allah kar ka bashi nasara. Ya Allah, wannan zaɓe da ake fuskanta za a yi, Allah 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 ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Ya Allah, kai mana zaɓe daga gare ka. Ya Allah, ka zaɓa mana daga gare ka, tun daga shugaban ƙasa har kansila. Allah kai mana zaɓi daga gare ka. Ya Ubangiji, kai mana zaɓin masu tausayin mu, ka zaɓa mana masu jin ƙayin mu, ka zaɓa mana wanda suka cancanta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka kare mu da karewarka, ka tsare mu da tsarewarka, ka raba mu da dukkan fitintinu da tashin hankali. Ubangiji, ka tsare mana rayukan mu duk inda muke, ka tsare mana mutuncin mu duk inda muke. Ya Allah, kada ka ba da dama ga makiyan mu akan mu. Allah, kada ka ba da dama ga abokanan gaban mu akan mu. Ya Allah, ka raba mu da talauci, ka raba mu da rashi, ka raba mu da cututtuka, ka raba mu da rashin lafiya, ka raba mu da bukatu da matsin rayuwa da kuncin rayuwa da talaucin rayuwa. Allah ka kare mu ya Allah. Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu, mu suturta wani. Ya Allah, ka sa mu fi ƙarfin wannan rayuwa. Ya Allah, duk wani abu na damuwa Allah ka yaye mana shi, duk wani abu na bakin ciki Allah ka kiyaye mu. Ya Allah, marasa lafiyan cikin mu ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiyar da za su bauta maka. Ubangiji, cututtukan da suke jikin mu, ya Allah, ya Allah, ka kashe tasirin cututtukan nan a jikin mu, ka ba mu ikon bauta maka ya Allah. Allah ka sa cututtukan nan kada su hana mu komai a rayuwa. Ubangiji, ka sa kuma ka fara zunubi ne a gare mu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke kwance a cikin asibiti, dan albarkacin wannan wata mai albarka, ya Allah, ƴan uwanmu da suke asibiti Allah ka warkar da su, Allah ka warkar da su, Allah ka tashi kafaɗin su. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka yafe musu, Allah ka yafe musu. A yau ɗin nan a wannan gari namu na Kumo aka luka gama, akwai yaro matashi da ya rasu. Me sunan shi? Ibrahim. Dan uwa ya Ibrahim da ya taba karyewa, ya dan yan watanni yana jinya. Yau ɗin nan, yau aka zo za a kwance masa kareyar tasa. Yau ɗin nan aka zo za a kwancewa, daga ƙoƙarin za a kwance kareyar ya suma kawai, sai fara suma. Aka ƙyale shi, aka hakura da kwancewa, kawai ta suma, daga suman kuma ya farka ya rasu. Allah ya fi wa uwa mala Ibrahim, Allah ya fi masa. An ce kar ma yayi azumi, ya ce a sai yayi azumi. Dan haka da azumin sai ya mutu a yau yaron nan. Mun masa murna wallahi. Ubangiji Allah ya karɓe shi cikin yantattun watan Ramadana. Allah ka sa ciwon da ya same shi, jinyar da ya kare da shine sababin kankaran zunubinsa. Allah ba wa iyayensa haƙuri, Allah ba mu haƙuri gaba ɗaya. Waɗanda suka riga mu garin gaskiya da wanda za su riga mu nan gaba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka yafe musu. Ya Allah, kai mana jinkiri mai albarka, ka ba mu nisan kwana da za mu bauta maka. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kare mu da karewarka, ka tsare mu da tsarewarka. Ubangiji, halin da ƙasar nan take ciki na tashin hankali da damuwa da talauci da rashi da matsi Da kuncin rayuwa da tsada ta al'amura, tsada, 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 alghala, alghala. Allah ka yaye mana wannan tsadan al'amura. Allah ka yaye mana wannan tsadan al'amura. Allah ka yaye mana wannan tsadan al'amura. Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu, ka ba mu ikon gyara ɗabi'unmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.